الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi ne a sifatu riwayatul hadith. Sifatu riwayatul hadith, a daidai inda yake cewa kama idza darasa min kitabihi ba'd al-isnad ko aw al-matn. An ga wurin? Ban ji ba. Rabi ashar. To, na koma baya ne da yawa. Al'ashir mun gama. To, alhadi ashar, الثاني عشر، الرابع عشر. Kai, na koma baya sosai. Yawwa. A cikin arrabi ashar, idza kana fi sama'ihi ba'd alwahni, shi ma can ciki za mu tafi fasil ko? A nan ɗin ne dai za a tashi ko? To bari mu ji matanin. الرابع عشر: إذا كان في سمائه بعض الوهن فعليه بيان حال الرواية، ومنه إذا حدثه من حفظه في المذاكرة فليقل حدثنا مذاكرة كما فعله الأئمة، ومنع جماعة منهم الحمل عنهم حال المذاكرة. وإذا كان الحديث عن ثقة ومجروح أو ثقتين فالأولى أن يذكرهما، فإن اقتصر على ثقة فيهما لم يحرم. وإذا سمع بعض حديث من شيخ وبعضه من آخر فروى جملته عنهما مبينا أن بعضه عن أحدهما وبعضه عن الآخر جاز، ثم يصير كل جزء منه كأنه رواه عن أحدهما مبهما، فلا يحتج بشيء منه إن كان فيهما مجروحا. ويجب ذكرهما جميعا مبينا إن كان عن أحدهما بعضه وعن الآخر بعضه. ما لن يشي أبو نقوم شاهد إذا كان في سماعه بعض الوهن، idan cikin hadisan da mutum ya jiyo akwai wani rauni, ai addaf. Idan ka ruwaito hadisi ka jiyo shi a wajen malami kuma ya zama akwai rauni a ciki, fa alaihi bayanuhu, to lalle ne kai wa mutane bayani halin riwayati. To kaga wannan yana nuna cewa ɗaliban ilimi idan suna karantar da hadisi, idan hadisin nan da'ifi ne, hadisin nan mai rauni ne, to yana cikin amana ta ilimi a gaya wa mutum ko a gaya wa ɗalibai cewa wannan hadisi ne mai rauni, saboda amana ce ta ilimi kar a koya wa mutane su yi istidlali, su kafa hujja da hadisi da'if. To a lokacin riwaya lalle ne mutum ya yi bayani, wato idan akwai wani rauni halar riwayati, a lokacin riwaya ya yi bayani cewa wani hadisi yana rauni. Fa inna fi ighfalihi naw'an min at-tadlisi, gafalar da zai yi ya watsa kashin ainihin wato ƙin ambaton hadisi yana da rauni ko ba da nauri, akwai nau'i na tadlisi. Wa dhalika ka an yasma'a min ghairi aslin, kamar misalin in ya jiyo hadisin ne ba daga asali ba, ba daga tushe ba. Aw yuhaddisa huwa aw shaykh waqt al-qira'a, aw shaykh waqt al-qira'a, ko kuma lokacin da aka Ba da hadisin yana karatu, ko shi ya zantar da hadisin ko malamin. Wataƙila ya je yana karanta malamin hadisin, shi ko malamin ya shagaltu ma yana karanta wani abu, kenan kaga bai mai da hankali ya ji shi ba. Ko kuma shi lokacin ana karanta masa yana ƙira'a, au hasala naumun au naskh, ko kuma ma bacci yake yi, an samu bacci lokacin riwaya, ko kuma an samu goge hadisin, canja shi. Aw sami'a bi qira'ati mushafin aw lahan, ko ya ji da ƙira'ar mushafi ko mai lahani a lokacin ana riwaya. Aw kana tasmi'u bi khattin man fihi nazar, ko kuma tasmi'in hadisin, in an ce tasmi'i jiyar da hadisin, rubutun hadisin da ake karantarwa a jiyar da shi akwai rauni ko akwai ta cewa malamai suna da shakka akan wannan mai rubutun. Waɗannan malamai sai dai Allah musu albarka akan ƙoƙarin kiyaye hadisin annabi. Wallahi duk wannan wahalar da suka yi ta tashi a banza, wani kawai zo ya ce ba za mu yi aiki da hadisi ba, jahili kurum. Wa minhu idza haddathahu min hibzihi fil muzakarati litasahulihim fiha. Daga cikin matsalolin idan hadisin an ba da shi ne daga hadda kuma a lokacin muzakara, lokacin da kuke tattaunawa kawai aka yi sardin hadisi, saboda malamai suna tasahuli wajen karɓan hadisi a lokacin muzakara, ba a tsananta hukunci, muzakara ake kawo hadisi, a kawo aya, a kawo bayani. To idan hadisin da yake da ɗan rauni-rauni suna ɗan kau da kai gabarin sa in lokacin muzakara ne aka faɗa, suna yin tasahuli, ana ɗan ɗaga ƙafa. Falyaqul haddathana fil muzakarati. To in ka zo, tunda a cikin muzakara ne aka gaya maka hadisin, kun san akwai majalisin ba da karatu, akwai majalisin muzakara, tattaunawa ta ilimi. To a cikin amana ta ilimi sai ka ce haddathana muzakaratan fil muzakara wa nahwu kama fa'alahu al-a'immatu. Wa mana jama'atun minhum, wasu malaman jama'a cikin su sun hana, kabnu Mahdi da Ibn al-Mubarak da Abi Zur'ata, alhamdu anhum halal muzakara. Waɗannan malaman guda uku, Ibn Mahdi, Ibn al-Mubarak, Abu Zur'a, sun hana wato a rinka ɗaukan hadisi a wajensu lokacin suna muzakara. Sun ce lokacin muzakara ba lokacin riwaya ba ne. Ai an san yadda suke muzakaran ko, sai a kawo matsala a ce kamar ana tattauna akan haila, kowa ya kawo abin da ya sani cikin maganganun malamai, hadisai ne, aqwalul fuqaha, saboda an tumbatsa malam akan ilimin. Yanzu kamar fa ɗalibai ne ana zaune kawai sai a jefa wata matsala, ka ce yau za mu tattauna akan matsalar takaba, duk wanda ya san wani nassi ko hadisi ko aya akan takaba, bismillah. Ta kawowa, wannan ya kawo, wannan ya kawo maganganun malamai, wannan kaga wannan mutum bai nuna da karatu bai na isa yi. To su karatun suna yin sa dan Allah kuma dan fahimta daidai gwargwado, kuma lamarin mu sai dai addu'a, Allah ya mana afuwarsa. Wamtana jama'atun, okay, alhamdu anhum hal muzakarati litasahulihim fiha wa li'anna al-hifz khawwan, saboda ita hadda mai ha'intar mutunci, sai iya yi abin da ka haddace in ka zo muzakara ka kasa kawo shi daidai, ka ba da shi ba daidai ba. Wamtana jama'atun min riwayati ma la yahfazunahu illa min kutubihim lidhalik. Akwai wasu malamai da suka ce su ba za su bayar da duk riwayar da ta zo, duk riwaya in ta zo to ba za su bayar da riwayar wani sunan shi da ka ba, sai dai ta littafinsu, saboda li'annal hifz khawwan, saboda ƙwaƙwalwa tana iya ha'intar mutum. Su zo su zauna wai su baka hadisi haka da ka, a'a, ba za su yi ma haka ba, sai su duba littafi su karanta ma.
Kamar huɗuba ne, a cikin malamai akwai wanda ya yadda ya zo ya yi sardin huɗuba da ka. Ya yi ta huɗubarsa da ka, ya shirya mata, ya tsara ta. Wasu kuma ba su yadda ba sai sun rubuta, saboda saƙon da suke so su isar da shi, su isar da shi da amana da gaskiya, kuma ba a samu kuskure ba ko tsallake wani topic a shiga wani topic, ko a ɗauko wani abun da ba shi yake cikin huɗubar ba a tattauna a kansa. Shi rubuta abu da karanta shi yana taimakon mutum kada ya tsallaka ya shiga abin da ba shi ake so ya ba. Don haka a cikin malamai akwai wanda ba sa ba da hadisi sai daga littafinsu. A littafi za su karanta, ba idan ba su haddace ba, irin su Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa idza kana alhadisu an rajulaini ahaduhuma thiqatun wal akharu majruhun. Idan hadisi ya wayi gari daga mutane guda biyu ne, ɗaya daga cikinsu amintacce ne, ɗayan kuma abin suka ne, kamar hadisin Anas misali, yarwihi anhu Sabitul Bunani da kuma Aban ibn Abi Ayyash. Ku riƙe riwayar hadisin da isnadin. Yanzu ga riwaya a Sabitul Bunani almajirin Anas, Aban ibn Abi Ayyash almajirin Anas. Aw an siqataini, yanzu a nan gurin kaga ɗaya mai rauni ne, ɗaya kuma abin suka ne, ko kuma dukansu amintattu ne. Fal aula an yadhkurahuma, abin da yafi dacewa shine ya ambace su duka, li jawazi an yakuna fihi shay'un, kowanne ne mai riwaya ka faɗi sunansa, don zai iya yiwuwa wataƙila akwai ta cewa a kansa. Li ahadihima lam yazkurhu al-akhar, wataƙila ɗaya a cikin su a wace riwaya ya faɗi wata fa'ida, ɗaya kuma bai faɗa ba. To in ka zo duka riwayoyin ka faɗe su gaba ɗaya. Wa hamlu lafzi ahadihima ala al-akhar, kuma ana iya ɗora lafazin ɗaya daga cikin su akan ɗaya. Fa in iktasara ala thiqatin fihi ma lam yahrum, idan malami ya zo riwayar hadisi ya ce bari ya yi riwayar fiƙa daga cikin su kawai, to ba haram ba ne, li'anna zahirar ittifaqar riwayataini, saboda zahiri ai riwayoyin guda biyu sun yi ittifaqi daidai suke. Sai ya takaitu da ambata maka riwayar amintacce a ciki, duk da yana da wata riwaya da ta ƙarfafi riwayarsa, amma ɗin itan mai rauni ce. Wa ma zakarahu min al-ihtimali nadirun ba'id, abin da malam ya ambata na samuwar ihtimal wannan nadir ne, kaɗan ne, ba'id. Wa mahzurul isqat fi thani, ko kuma ana jin tsoron jefar da wani lafazi a cikin riwaya ta biyu, aqall min al-awwali. Qala al-khatib: wa kana Muslim bin al-Hajjaj fi mithli hadha rubbama asqata al-majruha. Sai ka mana misali, Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin littafin al-Kifaya cewa Muslim ibn al-Hajjaj idan ya zo yana da riwayar hadisi daga mutane guda biyu, ɗaya amincacce, ɗaya majruhi, to yana jefarwa, shine wa mahzurul isqat fi sani, sai ya wullar da mai raunin shi Muslim, wa yadhkuru thiqa. In ka zo a riwaya kawai sai ambata maka amintaccen mutum, ba zai ambata maka mai raunin ba. Thumma yaqulu wa akhar, Muslim kenan, haddathani fulanun thiqa wa akhar, da wani, bai zai faɗi wani ba saboda mai rauni ne. Wannan sani'in Muslim ne, haka Imam Muslim yake, kinayatun anil majruh, ya ce wa akhar ne yana nufin kinaya ne ga wanda aka raunana. Qala wa hadha alqawlu la fa'idata fihi, malam ya ce wannan babu fa'ida a ciki, ra'ayinsa ne ke sharhi. Qala al-Bulqini: bal lahu fa'idatun, fa'idat taksir at-turuq. A can an ce ba fa'ida, me amfani ya kawo siƙa kuma shi wanda ba siƙa ba kuma ya ce wa akhar, to me fa'idan Cewa da wani ɗin, wanda wani da za a ce ka faɗe shi mai rauni ne. To amma shi Imamul Bulqini a cikin Mahasinul Istilah sai ya ce a akwai fa'ida mana da ya ce ma wa akhar, ai yana nuna cewa hadisin ba a wajen mutum ɗaya ji ba, duk da dai baka san waye ɗayan ba. Wa idza sami'a ba'd hadisin min shaykhin wa ba'd al-akhar min shaykhin akhar. To ga wani hadisi shi kuma da mai riwaya ya jiyo shi, rabin sa a malamin ka na Tofa, rabin sa a malamin ka na Gwarzo. Hadisi ɗaya ne, amma Allah da ikonsa ka jiyo rabin sa a wajen wani malami, rabin sa a wajen wani malami. Farawa jumlatahu anhuma, sai kuma ka ruwaito hadisin gaba ɗayansa daga gare su, mubayyinan anna ba'dahu an ahadihima, kai bayani cewa amma wani ɓangaren hadisin na ɗaya daga cikin malamai ne, wa ba'dahu an al-akhar ghayra mumayyizin lima sami'ahu min kulli shaykhin an al-akhari, amma kuma baka bambance kowane malami me ka jiyo a ɓangaren hadisin, me abin da ka jiyo ba daga ɗan uwansa ba. Jaza, hakan ya halatta. Kama a ce hadisin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, in nan za mu tsaya. Ashe ka jiyo innamal a'malu binniyati a Gwarzo, wa innama likulli imri'in ma nawa a Kaduna. Da ka zo sai ka rawaito hadisin gaba ɗaya, sai ka ce amma daga malamai biyu ne, da wane da wane. Hakan ya halatta, duk da cewa baka bayyana mana wane ne ya baka wancan, wane ne ya baka wannan ba. Ka annahu rawahu an ahadihima mubhaman fala yuhtajju bi shay'in minhu, ay thumma yasiru kullu juz'in minhu ka annahu rawahu an ahadihima mubhaman, sai zama kowane juz'i na hadisin kamar dai ya rawaito ne daga ɗaya daga cikin su a matsayin mubham. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam wa qul gharibu ma rawa rawin faqat fala yuhtajju bi shay'in minhu in kana fihi ma majruh. To a nan malam ya ce duk hadisin da ka ruwaito shi a wajen mutum biyu, sai ka dunkule riwaya ka ce su suka ruwaito maka, amma ɗaya daga cikinsu mai rauni ne, to wannan hadisin ba a kafa hujja da shi, li'annahu ma min juz'in minhu illa wa yajuzu an yakuna an dhalika al-majruha, saboda babu wani ɓangare na hadisin a ciki face zai iya yiwa wannan rawin da bai halatta a riwaya daga gare shi ba, wataƙila a wajen sa karwaito. Wa yajibu dhikruhuma hina izin jami'an mubayyanan an in kana an ahadihima ba'dahu wa an al-akhir ba'dahu. Malam ya ce wajibi ne to a ambace su a wannan lokaci jami'an, kana mai bayanin hadisi kaza ɓangare kaza daga wani ne, ɓangare kaza ɓangare kaza daga wani ne. Wala yajuzu zikruhuma sakitan an dalika, kar ka ambace su baka bambance kowane malami ga hadisin da zai ɗauka ba a ciki. Wala isqata ahadihima majruh, ko kuma wullar da ɗaya daga cikin su wanda yake majruhan kana aw siqa, ko kuma majruhi ne ko siqa ne. Wa min amsalati zalika, misalin haka shine hadisul ifk, hadisin nan na al-ifk, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, hadisatul ifk, hadisin da aka yi wa Nana Aisha sharri fi sahihi min riwayati Zuhri haythu qala, bari ku ji daga Zuhri ne, Muhammad bin Muslim ibn Shihab bin Zuhri qala haddathani Urwa, sai ce wa Sa'id bin al-Musayyib. Ka gani ya hada mutum nawa? Haddathani Urwa wa Sa'id ibn al-Musayyib. Ga na uku wa Alqamah bin Waqqas. Ga na huɗu wa Ubaidullah bin Abdullah bin Utba an Aisha. To yanzu wannan me yake nunawa? Malamai huɗu ne suka koya mai hadisin, amma daga sahabi ɗaya. Ashe yumkin Zuhri da ya zo sai ambace su. Qala wa kullun qad haddathani ta'ifatun min hadithiha. Kula da kyau inda za ku je Sahih Bukhari. Zuhri ya ce kowanne ɗaya daga cikinsu ya gaya mini, ya zantar da ni wani ɓangare na hadisin nan nata mai tsawo. Ashe hadisin wato al-ifk na Bukhari daga malamai nawa ne? Hudu. Zuhuri ya ruwaito a Quraysh kuma, amma yanzu ya ambata, ya ware, ya ce rabi kaza wane ne, rabi kaza wane ne, bai yi ba. Wa dakhala hadisu ba'dhim fi ba'd, kuma an samu shigar wani hadisin na wani. Wa ana au'a li hadisi ba'dhim min hadisi ba'd, ya Rahman. Zuhri ya ce amma ni na fi kowa haddace bambance-bambancen hadisin wancan da wancan da wancan, in an ritsa shi zai iya bayani kenan. Fa zakara al hadis, kawai ya kawo hadisin. Me wannan yake nunawa? Halacci ko? Qala al-Iraqi, bari mu ji. Wa qad iturida bi anna al-Bukhari asqata ba'd shuyukhihi fi mithli hadhihi sura. An kawo itiradi cewa ai shi kansa Imam Bukhari ai ya wullar da wasu daga cikin malamansa a irin wannan kama hadisin da ya ruwaito shi daga wajen malamai da yawa, wasu malaman sai jefar da su, waqtasara ala wahid, ya taƙaito akan mutum ɗaya, kamar yadda Muslim yake yi. Shi Muslim bambancin sa zai kawo fiƙa sai ce wa akhar, ɗayan majruhi ne, bai cancanta ya kira sunansa a cikin isnadin hadisinsa ba saboda mai rauni ne. To shi kuma Bukhari in ya rawaito daga mutum biyar sai ya wullar da sauran, sai ya ambaci mutum ɗaya. Malam, idan Allah ya sa ka gane sirrin da ke cikin Sahih Bukhari, za ka ji daɗin karanta shi, ka gane logan da ke cikinsa da ilimin da ke cikinsa. Ba wai fiƙihun kaɗai ba ne ba, akwai ilimi na hadisi sosai a cikin Sahih Bukhari. Allah musu rahama, Allah ya rafu, Allah ka haɗa mu da su aljanna ya rab, Allah ka haɗa mu da su ya Allah. Faqala fi kitabir riqaq fi sahihi, a cikin kitabur riqaq a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6452, حدثني أبو نعيم بنصف من هذا الحديث. Kaji Abu Nu'aym ya zantar da ni da rabin wannan hadisin, بنصف من هذا الحديث. قال حدثنا عمرو بن دينار قال حدثنا مجاهد. مجاهد يقول أن أبا هريرة كان يقول والله الذي لا إله إلا هو إن كنت لأعتمد هكذا لأعتمد بكبدي على الأرض من الجوع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Abu Hurairah yake cewa na rantse da Allah, na rantse da Ubangijin da babu wani in ba shi ba, wallahi ina dogaro akan kabid. Me kabid? Hanta ko huhu ko hukunsa? Hanta. Eh, attihal shine huhu. Yana dogaro akan hantarsa, ba komai a cikinsa, akan ƙasa saboda bala'in yunwa. Qala wal jawabu innal mumtani'a innama huwa isqatu ba'dihim wa iradi kull al hadith an ba'd. Malam ya ce abin da aka hana a riwaya, kayi riwayar hadisi daga mutane biyar, ka jefar da mutane uku ko biyu a cikinsu, sannan kuma ka ɗauko riwayar hadisin dukansa kuma ka ce ɓangaren da ka ambata shine ya ruwaito, shine kuskure. An gane ku bayanin? Magana ce ka ruwaito daga mutum biyar daban-daban, kowa da irin abin da ya baka, ko? Shikenan Sai ka ɗauko mutane uku a cikin su ka ambata, kuma sai ka kawo complete hadisin, alhalin hadisin mutane uku nan fa ba su suka ruwaito maka shi ba. Inda ka tsaya a nasu da hadisin bai cika ba. To mamnuwa ɗin shine ka kawo complete hadisin, sannan ka ambaci guda uku a cikin su ka ce su suka ruwaito maka. Wannan shine mamnuwa. Li'annahu hina idin yakunu qad haddatha anil madhkuri bi ba'd ma lam yasma'ahu minhu. A wannan lokacin zai iya yiwa ka zo ka ba da hadisin dangane da wanda ka ambata, amma wani ɓangare ne da ka ji, wani ɓangaren kuma baka ji shi a wajensa ba, saboda sauran masu riwayar hadisin ba su zo ba, kuma ka ce da suka gaya maka, kaga abun an samu matsala. Fa amma idza bana annahu lam yasma minhu illa ba'd al hadith, amma in ya ce ban ji wannan hadisin daga waɗannan ba sai wani ɓangare na hadisin, kama fa'al al-Bukhari huna fa laysa bi mumtani', kamar yadda Bukhari yayi, wannan ba laifi ba ne, saboda ya ce ya ji wannan hadisin wani ɓangaren hadisin daga gare su. وقد بين البخاري في كتاب الاستئذان. To sai aka zo kuma kitabul istizan, Bukhari sai yayi bayanin al-ba'd alladhi sami'ahu min Abi Nu'aym. Menene wannan ɓangaren hadisin da bai ruwaito shi ba ya jiyo shi daga Abu Nu'aym, sai ya faɗa. Ka gani, in a can ya ɓoye bai faɗi sauran ba, to nan da ya zo sai ya me? Sai ya faɗe shi. Bukhari kenan. Shi yasa na ce maka gane lughaz na Abu Hurairah, abin nan Bukhari, tsarin ba da iliminsa da karatunsa shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi. Ka san yawanci malam zuwa ake ɗaukan shi hadisin Bukhari ɗin kawai ana ta karanta shi ba tare da an san logansa da hikimominsa ba, ka kasa gane me yasa yayi babi kaza yayi kaza. To karanta irin waɗannan littafai na mustala shine zai taimaki mutum ƙwarai wajen gane loga da kuma dabarun Imam Bukhari da kuma iliminsa. Yanzu jahili da bai karanta ba ina zai iya ganewa? Yaushe ma ya san cewa wannan ya kawo hadisin rabi ne ya kawo cikatansa a can, ya za ka gane? Muna da aiki fa. Faqala haddathana Abu Nu'aym qala Amrun haddathana Amrun qala haddathana Muhammad bin Muqatil qala akhbarana ko anba'ana Abdullahi qala akhbarana Amr bin Dinar قال أخبرنا مجاهد عن أبي هريرة قال دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد لبنا في قدح. Mun shiga wurin annabi muka tarar da nono, ko ya tarar da nono a cikin kwano ko kasko. Faƙala abahir alhiq ahla suffati fad'uhum ilayya. Annabi nono ya gani ya ce kai Abahir, shine Aba Huraira kenan, shine Abahir, Aba Huraira, tafi ka je ka kira ahlus suffa, waɗannan talakawa masu kwana da rayuwa a masallaci, ba su da dangi ba su da kowa, ka ce su zo in ji ni. Allahu akbar, annabi akwai taimako. Qala fa ataituhum fa da'awtuhum, nazo wajen su na kira su, fa aqbalu, suka fuskanto, fasta'adhanu, suka nemi izini, fa adina lahum fa dakhalu, ya musu izini suka shigo. Inta. Fa hada huwa ba'd hadith Abi Nu'aym alladhi dhakarahu fi riqaq. To wannan shine rabin hadisin Abu Nu'aym da Bukhari bai kawo shi a cikin kitabun riqaq ba, sai anan ya cika tashi. Wa amma baqiyatul hadith fa yahtamilu anna al-Bukhari akhadahu min kitabi Abi Nu'aym wijadatan aw ijaza. Sauran hadisin fa guntun zai iya yiwa Bukhari a wajen wijada ya same shi ko ijada. An gane ko? Yawwa, ijaza. Wijada abin da ya samu, ya samu a littafin malamin. Ijaza ya ba shi dama ya karantar. Aw sami'u min shaykhin akhar ghayr Aba Nu'aym, ghayr Abi Nu'aym, ko ya jiyo shi daga wani malamin ne daban ba Abi Nu'aym ba, ko dai Muhammad bin Muqatil ko waninsa. Wala mai bayin zalika, amma Bukhari bai bayani ba. Bal iktasara ala ittisali ba'd al-hadith min ghairi bayan, kawai ya takaici akan hada hadisin ba tare da ya bayani ba.
Walakin ma min qit'atin minhu illa wa hiya muhtamala. Babu wani qit'a, wani ɓangare na hadisin face zai iya rawa ihtimali daga Abu Nu'aym ne ko waninsa. Li'annaha ghairu muttasilatin bis sama', babu ittisali da sama'i da ji, illa al-qit'atu allati sarraha fil istidhani bi ittisaliha, sai dai ɓangaren hadisin da ya sarraha a cikin kitabul istidhan cewa riwaya ce muttasila. As-sabi'u wal 20, za mu tafi da gudu-gudu. Ma'rifatu adabil muhaddisi. Ilmul hadisi sharifun yunasibu makarim al-akhlaq wa mahasin ash-shiyami, wa huwa min ulumil akhirati. Allahu akbar. Man hurimahu hurima khairan azima, wa man razaqahu nala fadlan jazila. Fa ala sahibihi tashihu an-niyyati wa tathiru qalbihi min aghrad ad-dunya. واختلف في السن الذي يتصدى فيه لإسماعه، والصحيح أنه متى احتيج إلى ما عنده جلس له في أي سن كان، وينبغي أن يمسك عن التحديث إذا خشي التخليط بهرم أو خرف أو عمى، ويختلف ذلك باختلاف الناس. Wannan magana ce mai muhimmanci ƙwarai. Malami yake cewa nau'i na 27, ma'rifatu adabul muhaddisi wa ilmul hadisi sharifun. Ladabin mai malamin hadisi, kuma ya mana bayani cewa lallai ilimin hadisi ilimi ne maɗaukaki. Wa kaifa la wa huwa alwaslatu ila rasulillah wal bahithu an tashihi aqwalihi wa af'alihi wa dhabbi an yunsaba ilayhi ma lam yaqulhu. Yau ya za a yi a ce da mai ilimin hadisi ba shine ilimi wanda yake mai muhimmanci ba, alhali shine alwasla, abin da zai jona ka, abin da zai haɗa ka, an gane ko, zuwa ga manzon Allah. Kuma shi ilimin hadisi shine zai taimake ka ka yi bincike dangane da ingantattun maganganun manzon Allah da ayyukansa, da kuma ba shi kariya, shine azabbu, ba da kariya an yunsaba ilaihi ma lam yaqulhu, don saboda kada a danganta masa abin da bai faɗa ba. Waqad qila fi tafsiri qawlihi ta'ala yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Malamai sun yi magana akan tafsirin aya cikin suratul Isra'i aya ta 71, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim laysa li ahli al-hadisi manqabatun ashraf min dhalik. Ai malaman hadisi ko ba su da wani matsayi da yafi wannan matsayin na wannan aya din, saboda za a kira dukkan mutane da su da shugabansu. Shi malamin hadisi kam waye shugabansa? To za a kira ka tare da annabi. Yasa duk a cikin ku wanda ya shagaltu da karanta hadisi da karantar da hadisi yana cikin babban rabo, saboda yau mana da kul unasin bi imamihim, kowane mutane za a kira su da imam ɗinsu. Waye imam ɗinka? Da haka kar ka yadda ka ƙarar da rayuwarka ba tare da kana koyar da hadisi ba. Lalle Bulugul Maram ne, Umdatul Ahkam ne, Riyadu Salihin ne, Sahih Bukhari ne, in an gama a tisa shi, ɗalibai sababbi wanda ba su iya ba a maimaita musu shi. Hadisai, kana cikin ni'ima, kana cikin ilimi. Kuma shi malamin hadisi, malam a duk cikin malamai fa shi ake jin tsoro. Me shi ake jin tsoro? Don shine yake da siƙa, shine maganar sa kai tsaye zai ce annabi ne ya faɗa. Amma wanda ya takhassusi akan fiqihu, to bayanai ne na khilafat da saɓani. Ba mamaki ya magana ma wani ya tashi ya ce a wannan magana taka gaba ɗaya ba ta da asali. To shi kuma malamin hadisi asalinsa ya gina dukkan zancensa da karatunsa akan me? Itqani da bin diddigi. Ku duba yadda ake tabi kafin a tabbatar da annabi hadisi. Don haka yana cikin sharafu ahlul hadith ayan na yau mai nad'u kullu unasin bi imamihim, ba su da wani, li'annahu la imama lahum ghayruhu sallallahu alaihi wasallam, wa li'anna sa'ir al-ulumi shar'iyyati muhtajun ilayhi. Ba su da shugaba ba annabi ba, kuma dukkan wani ilimi na duniya yana buƙatar ilimin hadisi.
Ga daga nan ya kamata ku gane wannan aƙida ta rushe ilimin hadisi a rushe addini ne gaba ɗaya. Mun sani ko kuna ganewa. Wannan da'awa ta rushe ilimin hadisi da'awa ce ta rugurguza addini, wakilai ne na Yahudawa. Saboda kullu ilmin yahtaju ila ilmin hadis, kowane ilimi yana buƙatar ilimin hadisi, kowane ilimi. Su kararraba su. Kullu ilmin yahtaju ilaihi, muhtajun ilaihi. Amma al-fiqh fa wadih, malan kenan ya ce fiqh aya fili yake. Wa amma tafsiru fa li'anna a fili yake, fiqhun ma ba an gina shi akan hadisi ba, sai an karanta hadisin ne ma za a yi fiqhun ba, haka ne? To me fiqhu yake dogaro da shi, hadisi ko aya? Wa amma tafsiru fa li'anna aula ma fassara bihi kalam ma fassara bihi kalamullahi ma sabata annabihi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma tafsiri mafi ingancin abin da za a karɓa na malamin tafsiri shine tafsirin da aka yi shi bil ma'sur, tafsirul qur'ani bis sunnati, a fassara maka qur'ani da hadisi, fassara maka qur'ani da me? Da hadisi. Wa ashabi radiyallahu anhu, wa huwa ilmun yunasibu makarim al akhlaq wa mahasin ash-shiyami. Ilimi ne wato ya dace da ainihin wato kyawawan ɗabi'u da halaye masu kyau, kuma yana kore duk wanda wai nafiru da zalik. Wa huwa min ulumil akhirati al mahdati. Ilimin hadisi yana cikin ilimin lahira tsantsa, bi khilafi ghairihi fil jumlati, sabanin wani ilimi wanda ba shi ba. Qala Abul Hasani, Abul Hasan Shabbawaihi, wannan malamin Abul Hasan Shabbawaihi yake cewa man arada ilmal qabri fa alaihi bil asari. To man arada ilmal qabri fa alaihi bil asari, kana son ka samu ilimin kuɓuta daga kabari, sanin ya kabari yake, to ka riƙe asar. Wa man arada ilmal khabari fa alaihi bir ra'yi, mai neman ilimin labari kuma to ya nemi ra'ayi. Man hurrimahu harrama khairan aziman, wa man ruziqahu nala fadlan jasiman, wa yakfihi annahu yadkhulu fi da'watihi. Ya ishi malamin hadisi ya shiga cikin da'awar annabi addu'ar sahi su qala naddara Allahu mar'an sami'a maqalati fa wa'aha. Hadisin a wajen Tirmizi, Allah ya haskaka kabarin mutum, Allah ya haskaka rayuwar mutum da ya jiyo maganar annabi ya haddace kuma ya ba da shi kamar yadda ya ji shi. Fawa'aha. Qala Sufyan bin Uyayna laysa min ahli alhadith ahadun illa wa fi wajhihi nadratun li hadha alhadith. Sufyan bin Uyayna yake cewa babu wani malamin hadisi face a fuskarsa, in dai malamin hadisi ne, wallahi sai kaga wannan nazara din, naddara Allah, haskaka wannan. Duk malami mai koyar da hadisi insha Allah ta'ala, ba wai hasken bleaching ba, ba hasken me ba, a hasken ni'ima ta ilimi kawai. Kawai ka san ya ake gane hasken, ba wai da tabarau ba, zuciyarka ce za ta gaya maka akwai haske a zuciyar mutumin nan. Lesh li'annahu ishtaghala bi tadrisi ahadithin nabi, ya shagaltu ne da koya mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Allahumma arham khulafa'i, qila wa man khulafa'uka, qala alladhina ya'tuna min ba'di yarwuna ahadisi wa sunnati. Addu'a yi shi ma addu'a ne, Allah ka ji kan kai rahama wa halifofina. Su waye waɗannan? Annabi ya ce su ne waɗanda za su zo a bayana, yarwuna ahadisi wa sunnati, suna rawaito hadisai na da sunnata. Rawan Tabarani wa ghairihi. Wa ka'anna talqib al-muhaddith bi amir al-mu'minin ma'khudh min hadha al-hadith. Laqabi da aka bawa Malamin hadisi a ce da shi amirul mu'minin, an cire shi ne daga wannan hadisin. Wa qad luqiba bihi jama'a. To bari ku ji amirul mu'minin fil hadis, amirul mu'minin fil hadis an yi wa mutane da yawa, amma ga misalin su: minhum Sufyan as-Sauri, a Sufyan as-Sauri wa Ibn Rahuya wal Bukhari wa ghairihim. Waɗannan mutanen duka amirul mu'minin fil hadis ne a cikin zamaninsu, shugaban mu'mini a cikin hadisi. Fa ala sahibi tasihun niyya ay ikhlasuha. Ma'abucin ilimin hadisi, to ba a samun hadisi sai da kyautata niyya, a idan Allah, wa tathiru qalbihi min aghradi dunya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan wani abu na duniya da datti, wa adnasi haddanas shine ka ji malam ka hubbir riyasa. Duk inda ɗaliban hadisi, malamin hadisi yake, ya daina son shugabanci. Malam yana cikin bala'i. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, ya Allah ka tsare mu. Ina gaya maka, rinka addu'a a cikin tafiyarka, a cikin da'awarka, a cikin aikinka, kar Allah ya jarrabe ka da son jagoranci da shugabanci. A naɗa ka daban, ka ji kai kuma kana so sai kayi, sai kayi, sai kayi daban. Wallahi bala'i ne kuma datti ne. Kuma Allah ya zo ya jarrabe ka, kai ta rasawa, kana ganin ka isa, sai a ƙi a baka. To dama in ka ce baka so kuma, ai ta binka kana gudu. Ai karewar shugabanci ka same shi. Kai da kake da hadisi kana koya mutane, wannan shugabancin bai ishe ka ba? Kai da zaka zo mutum 1000 su zauna kai ta koya musu suna na'am na'am, akwai shugabancin da ya wuce wannan shugabancin lahira? To duk wanda Allah ya jarabe shi a rayuwarsa yana son ya zama shugaba, ko a makaranta ne kana son ka zama monita, ko a ina ne ka ji cewa dama kai ne wane, akwai damuwa. To ka rinka in izal, kana jan baya, a'a ku sawa ne, a'a ku ba wa ne. Ka ji a ranka ko a naɗa ka ko ba a naɗa ka ba duk ɗaya ne. Kai kama guji ma kar a naɗa kan, sai in ya zama maka dole. To wannan shine yake aqrab ila al-ikhlas. Ina gaya muku, wallahi wallahi akwai maganganun malamai da yawa salaf. Amfanin karatu, mu zauna a makaranta mu gyara niyyar mu, kuma karatu mai gyara mu. Duk ɗalibin ilimin da Allah ya jarrabe shi daga fara karatunsa yana son shugabanci, ya shiga uku wallahi. Kuma Allah zai ta jarrabarsa da fashal, sai ya ta shirme, sai ya daga ya daga sai ya faɗi, sai ya daga ya daga sai ya faɗi. To ka bari kana ɓoye a fito da kai. In an je wuri an ce bismillah bismillah, in ba ce bismillah bai zaman ka me a ciki, ba wani damuwa. Ƙwarai kuwa, sun ce ka isa shikenan, sun ce baka isa ba shikenan. Akwai mai wuta mai aljanna? To me na faɗa, me na bala'i, me na kaza? To wannan hubbur riyasa ɗin ta ci ake shigan mu a raba kawukan mu, kuma wallahi kayan shedan ne. Allah kare mu. Kun ga dai gurin ko? Ka hubbir riyasa, ka hubbi riyasa wa nahwiha. وليكن أكبر همه نشر الحديث والتبليغ عن رسول الله فالأعمال بالنيات. Ya zama babban burin ka kai malamin hadisi ko ɗalibin hadisi, babban hamminka kawai ka yada hadisi, kawai kai ta yada maganganun annabi, shine kawai kai ta shigar da sunna a cikin mutane kawai. Ko su ce kai shugaba ne ko ba su ce ba, ba komai. Fal amalu bin niyyati. Wa qad qala Sufyan as-Sauri rahimahullah: qultu li Habib ibn Abi Thabit: حدثنا. قال: حتى تجيء النية. Yace na gaya wa Habib ibn Abi Sabit, ka ba mu hadisi. Yace a'a, hatta taji an-niyya, sai niyya ta zo. Ban yi niyya ba, sai na yi niyya tukun. Wa qila li Abi al-Ahwas Sallam ibn Sulaim: حدثنا. قال: ليس لي نية. Shi ma wannan Sallam ibn Sulaim, ba mu hadisi, ya ce ban yi ba, ban da niyya.
Kaga wannan wani abu ne zai samu shuhura, ya samu ɗaukaka, a ce ai ya ce a ban yi niyya ba, tunda ban yi niyya ba a banni, kuma ni in lamal amalu bin niyyat. Faqalu lahu innaka tu'jaru, sai suka ce ka faɗa, za in ka ba mu hadisin da ka samu lada. Ya ce yamunnuni alkhayra alkathira wa laitani najautu kafafan la alayya walali. Suna ta mun burin alheri mai yawa, ba su sani ba, kai tona ina ma najautu kafafan. In an ce Balarabe ce najautu kafafan, wato ka yi firi ba abin ka ba ka bi. Najautu kafafan la alayya walali, ba yabo ba fallasa. Haka Umar ya faɗa ai lokacin da aka kashe shi kafin ya mutu. Umar ibn Khattab aka ce kai ne khalifan annabi, kai ne kai futuhatul islamiyya, kai ne annabi ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, da a bayana za a yi wani annabi da Umar ne, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. A lokacin wani yaro matashi ya zo duba shi, Umar ya gan shi wandonsa ya wuce idan sawu, ya ce kai ɗage wandonka, shi ya fi maka alheri. Wannan shine wa'azin da Umar ya yi na ƙarshe na da'awa. Ya ga wani ya saka wando ya wuce idan sawu, ya ce ɗage wandonka kai sunna. Daga ƙarshe da aka gama yabon Umar sai fashe da kuka, ya ce wallahi ina jin tsoron in tsaya gaban Allah, wallahi ban san yaya Umar zai, yaya Allah zai yi da ni ba. Ya ce wallahi ban san yaya Allah zai yi da ni ba, ko zan kai labari ko ba zan kai ba. Ya ce inda Allah zai taimake ni in je ma a samu daidai, a gwada zunubina da ladana a ga daidai ne, in jira rahamar Allah, to da na more. Ya ce ina jin tsoron kada zunubi na ya fi aikin alheri na yawa. In ji wa? In ji Umar. Malam, yan bid'a sun cuci mutane wallahi. Yan bid'a ba wallahi sun cuci mutane. Karanta tarihin salaf yana ƙara mutum imani da taqwa. وقال حماد بن زيد استغفر الله إن لذكر الإسناد في القلب خيلاء. Yana neman gafaran Ubangiji saboda in dai mutum yana ambatan isnadi a ga yana ta kawo sunan wani, sunan wani, sunan wani, ba mamaki girman kai ya shige shi, sai mutum ya ji a ransa, a ba ai shi fa ba dama ne, a shi ma ya kawo hadisin da isnadinsa. To a kula dai. Eh, to wai wannan din ya ji cewa ai yana da hadda, ya ta kawo hadisi da isnadinsa da isnadi da waye, khuyala ya shige shi ne yake cewa Allah ya fi masa. Wannan fajin bai fa yi fa dan niyyar a san yayi ba. Akwai buƙatar mu rinka karanta tarihin salaf don ya mana seti a cikin da'awarmu da karantawarmu. واختلف في السن الذي يحسن أن يتصدى فيه لإسماعه. Sai malamai suka yi saɓani wace shekaru ne, wani shekaru ne ya kamata a fara bawa da hadisi. Ibn Khallad ya ce idza balagal 50. To Ibn Khallad ya zo da ya ce kar a ba da hadisi, kar wani ya je koyar da hadisi sai ya kai shekara 50. A ƙwarai da gaske dukan karatu sai dai a rufe. Li'annaha intiha'ul kuhula. Yace shekara 50 shine karewar shekaru na dattijantaka ai, daga shi kuma sai tsufa. Wa fiha mujtama'ul ashud hatta idza balaga ashuddahu, shine kammalan cikan mutum ƙarfinsa. Qala wala yunkiru inda al-arba'in, ya ce amma shi baya musantawa dan wani ya ba da hadisi yana da shekara 40. Li'anna haddul istiwa shine daidai tsaka-tsaki, wa muntahal kamal, kamalar ɗa namiji in ya kai shekara 40 kenan ya cika. Saboda haka ma ake turo annabawa. Wa inda ha yantahi azmul insani wa quwwati. La ilaha illallah. A shekara 40 ne azamar ɗan mutum, ɗan adam da ƙarfinsa. In yi shekara 40 Nan ne kawai. Duk abin da zai biyo bayan ya haura shekara 40 yana yi ne kawai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka abin yake. Duk abin da za ka yi bayan wannan, to na kafin shekara 40 ɗin nan shine ya fi. Amma bayan ka rufe 40, ka fara haɗa kayanka kurin, shi fi maka alheri.
Su kuma Turawa suka ce a shekara 40 aka fara.
Na'am?
Su kuma Turawa suka ce life begins at 40.
Shi kuma Turawa suka ce life begins at 40. Rayuwa tana farawa ne a shekara 40. Mahaukata. Su duniya ce a gabansu ai. Su calculation ɗinsu duk buge-bugen mutum da zai da waye da waye, abin da zai tara a gidan zama, aure, a waye waye, shekara 40 ne. Su kuma nan malaman addini amma suke nufi ƙarfi da za ka yi wani abu na ƙarfi ka samu ka yi shi tun wannan kafin lokacin. Saboda kana haura 40 ɗin nan kuma kana gangara ne, kana gangara ne. Na'am? Dole ne a karam kalla. Dole ne ɗanɗanonka, kallonka, jinka da waye. Kai da kanka ma za ka gane akwai abin da da kana iya yanzu ba za ka yi ba. Me ya kamata ka ci ƙoƙari ka ci moriyar ka. Malam sun kashe mu, sun gama da mu. Mu ba mu ma farga ba, ba ma ganewa ina muke ma tukun sai mun kai shekara 30, 30, 40 ma. Mutum yana cikin ruɗu, sun cinye yarintar mu, sun tura mu muna ta wasu abubuwa. Haka 'ya'yanmu ba ma gina su su tsaya su yi wani abin kirki kafin 40 ɗin nan. Babu. Karab kana.
Karamakallah, kamar farkon fara littafin nan, Imamu Suyuti, yadda aka yi tarjama sa shekararsa 40 ya gama abin.
Na'am. Rahimahullah. Allahu akbar. Dan uwa ma Naziru yake cewa farkon fara littafin nan muka ce shekararsa 40. Duk abin da ya kamata mai muhimmanci yayi ya gama yi. Sauran ƙari yake. Suyuɗi. Ni da kaifa.
Ai sai dai addu'a.
Ai Allah dai sauƙi. Kuna tare da ni? Wannan ra'ayinsa ne, li'anna haddu listiwa'i wa muntaha al-kamali wa inda yantahi azmu al-insani quwwati wa yatawaffaru aqluhu wa yajudu ra'ayuhu. Cikar hankalin mutum shekara 40, kyawun ra'ayin mutum shekara 40. Wa ankara zalika al-qadi Iyad. Al-qadi Iyad ya shi kuma musanta ce a gaskiya maganan ba da hadisi sai 50 ko 40 a'a. Wa qala kam min as-salafi faman ba'dahum man lam yantahi ila hada sinni. Nawa nawa ne daga cikin salaf da wanda suka biyo bayan su ba su ma kai wannan shekarun ba duk suka mutu. In sai mutum ya zauna kawai yana da karatu bai zai bayar ba sai ya kai shekara 50 ko 40. A'a. Ya ce wa nashara min al-hadithi wal ilmi ma la yuhsa. Ba su kai shekaru 40 ba, ba su kai shekaru 50 ba suka yada ilimin hadisi abin da ba a sani ba. Ga misali ka Umar bin Abdulaziz qabla al-arba'in, Sa'id bin Jubair, Ibrahim an-Nakhai, Hals, وجلس مالك للناس ابن نيف وعشرين. الله Imamu Malik ya zauna ya fara koya mutane karatu, jalasa linnas shekararsa 20 da wani abu. Ka ji raddi na ilimi ko? Wakila Ibnu 17 sana. A wata riwaya ma aka ce Maliku ya fara ba da karatu shekara 17. Wannan su mutawaffiruna, ga mutane masu mutawafirun suna da yawa. Wa shuyukhuhu ahya, kuma malamansa suna raye, yaje yana ba da ilimi. Rabi'a da Zuhri da Nafi' da Ibn al-Munkadir, Ibn Hurmuz wa ghairuhum. Wa kadhalika ash-Shafi'i wa a'immatul mutaqaddimin wal mutaakhirin, dukan su haka ne. Faqad haddatha Bundar wa huwa ibn 18. Bundar ya ba da hadisi yana da shekara 18. To wa haddatha al-Bukhari wa ma fi wajhihi sha'ra. Imam al-Bukhari ya fara ba da hadisi fuskarsa ko gashi ɗaya na gemu babu. Ya Rahman. Malam kaga sun ci moriyar yarintarsu.
Tsohuwarsa tun yana yaro yana wasa take kai shi masallaci, ta dangura shi a majalisin ilimi tun bai san me yake ba. Muku yanzu yaron ka in ya tashi zai je masallaci, ya kwanta kwanta kwanta, baby kwanta, baby kwanta, baby kwanta, ya maka kwanta kwanta bayan ka mutu ai. Ya zo ya bi mutanen banza. Na'am.
Amma Imam Suyuti ya ba mu labari a baya cewa ya je ya zauna majalisar Ibn Hajar tun yana ɗan shekara 3.
Sun hada shi me?
Ya zauna majalisar Ibn Hajar tun yana ɗan shekara 3.
Eh, ƙwarai kuwa. Su salaf ai wannan suna da yawa, shekara 3, shekara 4, shekara 5 suna zama a majalisai na ilimi. Malam, idan wannan abun ya kubuce ma ya maka nisa, ka yi ƙoƙari ka gina wannan tsarin akan 'ya'yanka. Yana cikin cizon yatsan da za ka yi, ka ce ka gashi yanzu shekaru sun cin maka, al'amura sun matse ka, kana ta fama da kanka da kaza da kaza da kaza, ko ba ka ba ne? To ɗanka fa, ai ɗanka yana hannunka, ikon to gina shi, ka ce sai na kwatanta yadda salaf suke yi, ni ma zan gina. In ni ban zama babban shehi malami ba, ina ɗan fifisga, to zan yi ƙoƙari in taso ɗana akan haka. To amma fa ba za ka taɓa samun wannan nasarar ba sai in matarka ta baka haɗin kai. Duk wanda ya kuskure ya je auro 'yar duniya wanda ba ta son addini, to za ka yi ta gini tana rushewa, kana gini tana rushewa. Allah ya jarrabe ka da ita, ta tara maka uban 'ya'ya, kuma bayan da za ka yi da ita. Na haka takhayyaru linutafikum, ku maza ku je ku yi zaɓi mai kyau ga 'ya'yanku. Wa haluma jarra. Qala ibn Salah ma qala ibn Khallad mahalluhu fi man yu'khadhu anhu alhaditha limujarrad alisnad min ghairi bara'atin fi ilmi kawai. Wannan sai dai wanda kawai za a karɓi mahallin, ma'ana ana nema a nemar wa ra'ayin Ibn Khallad mahalli, kawai wanda za a karɓi hadisi ne a gurinsa saboda isnadi kawai, saboda ai ya daɗe, saboda ya daɗe, to za a karɓi hadisi don isnadi, ba wai akan bara'a ƙwarewa da wannan a cikin ilimi ba. Fa innahu la yahtaju ilaihi, la yuhtaju ilaihi li uluwi isnadihi, kuma zai iya ma ba a buƙace shi ba saboda isnadin nasa ya tsawo, illa inda sinnil madhkur, sai da wannan shekaru. Amma man indahu bara'atun fil ilmi, wanda ya ƙoshi da ilimi tun yana yaro, fa inna yu'khadhu anhu qabla sinnil madhkuri, ai za a iya karɓan karatu a wajen sa tun kafin wannan shekaru. Wasahihu qala wasahihu annahu mata ihtija ila ma indahu jalasa lahu fi ayi sinnin kana. Duk lokacin da aka buƙaci abin da kake da shi, mutanen gari, al'umma suka fahimci kana da abin da zaka bayar, kawai ya zauna kowace shekara ne ya zauna ya ba da ilimi kawai. Wa yanbaghi an yumsika an at-tahdith idha khashiya at-takhlita bi haramin aw kharafin aw aman, wa yakhtalifu dhalika bi ikhtilafi an-nas. Idan ya samu canjin rayuwa na tsufa ko makanta ko canjawar tunani, mutum ya rinka cakuɗa al'amura, ya fara rugurgujewa, tunaninsa ya fara watsewa, to ya daina ba da hadisi gaskiya. Ibnu Khallad ya yi dabɗinsa bisamanin, ya ce wannan lokacin da ake cewa yan gagi mutum ya kiyaye ba da hadisi, ilimin riwaya, shine in ya kai shekara 80 ya kiyaye. Qala wa tasbihu wa dhikru wa tilawati alquran aula bihi. Duk wanda yake da shekara 80 ya kama tasbihi, karatun Qur'ani, shi yafi dacewa, amma dai ba wai ya zauna a majalisi yana ba da ye karatu ba, saboda ya samu kharaf ko makanta ko gajiyawa ko canjawar tunani da sauransu. Fa in yakun sabitul aqli mujtama'ur ra'ayi fala ba'sa. Amma yana da shekara 80 aka samu hankalinsa a tabbace yake kuma tunaninsa a tsaye yake, to wannan ba laifi ko da ya kai shekara 80. Da haka sai ka duba wanda yake da shekara 80 a cikin iyayenka da dattawanka, wannan yunasib ya zauna a kujera ya ba da fatawa ko ya ba da hadisi, zai iya? Musamman a wannan lokaci da magi da kafi zabuwa ya kashe mutane, da siga da man gyaɗa da kuma fitan ba lafiya, ciwuka sun addabi mutane, muna tafiya da cututtuka, kowa sai ya sha ƙwaya ya yi bacci.
Yana da tasiri wallahi wajen illata mu badaniyan wa aqliyan. To amma in an tabbatar lafiya lau, bala ba. Faqad haddatha ba'da, saboda an samu hujja, Anas dan Malik ya bada hadisi bayan wannan shekarun, Sahal ibn Sa'd ya bada hadisi, Abdullahi ibn Abi Aufa fi akharin, a cikin wasu da yawa duk sun bada hadisi shekara 80. Wa min tabi'ina Shuraih al-Qadi, shi ma sama da 80, Mujahid sama da 80, Sha'bi sama da 80, fi akharin, a cikin wasu. Wa min atba'ihim, na bayan su ga irin su Malik, ga su Laisu abokin Maliku, da Ibn Uyayna. Wa qala Malik innama yakhrufu al-kazzabun, ai makareta su ne suke samun kharaf, canjawar ƙwaƙwalwa da tunani da lalacewarsu. Wa haddatha ba'da al-mi'a min as-sahabati, a cikin sahabbai akwai wanda bayan shekara 100 ma ya bada hadisi an karɓa, Hakim bin Hizam. Cikin tabi'ai fa Sharikun Namri. Wa mun bada fa Al-Hasan ibn Arafa da Abul Qasim Al-Baghawi da Al-Qadi Abu Tayyib At-Tabari da As-Salafi wa ghairihim, da sun ba da hadisi bayan shekara ta wani. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi fasl al'aula an la ya tahaddasa bi hadrati man huwa aula minhu li sinnihi aw ilmihi aw ghairihi. Wa shukran lakum.